Daga littattafai na Hausa.
Daga littattafan Hausa.
Mata da maza, sai ku zo mu jiya.
Daga littattafan Hausa.
Isa Abubakar Kyari ne daga littattafai na Hausa ku jiya. Shirin daga littattafan Hausa domin ku ne al'umma yau, sai ku zo ku jiya. Daga littattafai na Hausa.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Marhaba bakalale da sake haɗuwa da mu ta cikin shirin nan namu na Daga Littattafan Hausa. Har yanzu muna karanta muku littafin 'Yar Tsakar Gida wanda Zahra'u Baba Yakasai, Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta. Habiba matar Husaini mai kilishi Kefi da Muhammadu Musinu suka aiko da littafin domin karanta ku masu saurare. Idan masu saurare ba su manta ba, a karatunmu na baya mun kwana na inda mami ta tara 'ya'yanta saboda abbansu ya dawo daga Iraki, ya sau musu azurfa masu kyau har da warwaro. To sai ɗaya ta hau kai, sai mami ta ce ya daɗa mata akan tata, sai ya ce lu'ulu'u za a ƙarawa. Wannan abu ya yi wa mami ciwo, ko da ya fita gaba ɗaya tata ƙwacewa ta yi, ta ce, "Shegiya mai ladabin ƙarya, ni fa bana son abin da abba yake yi min a kanki, zan yi maganinki." Ta tashi sumsum ta fice. Nan muka tsaya muka kuma sabalar ɗorawa daga inda muka kwana. Masu saurare, assalamu alaikum, Isa Abubakar Kare ke muku lale marhabun ta cikin shirin.
Al'umma suna so ba na ware kowa, ‘yan goyin suna ji na ji suna faɗowa, ‘yan taxi suna ji na ji suna tashewa, har tsofi suna ji na ji suna yabawa. Isa Kare ya zo, ku gyara zaman ku mata.
To madalla, da yake sun koma Islamiyya yanzu tana koyarwa ne, sai an tashi ɗalibai su kuma a koya musu manyan littattafai, su kuma su Maɗiya da Rafiya an kai su aji biyu, su kuwa Baɗiya da Naja yara ne suna ajin yara. Sam sai da ta kai ta kawo Lu'ulu ta daina shiga ajin su Rafiya saboda in ta je rashin kunya take mata, in ta dake ta ko ta kore ta, mami ta rama mata a gida, kuma a gidan masu zage ta tas, tunda kuwa mami ce ta ce masu wai shegiya ce, ba 'yar babansu ba ce. Sai da ta ɗasa musu tsanarta cikin zuciyarsu. Haka ita ma Hajiya Fati idan sun je Gwale ba ta da aiki sai hura wutar ƙiyayyarta a zuciyar 'yan uwanta. Sai da ta kai ta kawo in abun ya ishe ta, ta shiga gidan su Jidda ta yi ta kuka, tun maman Jidda bata sani ba har ta sani kasancewar mami ƙawarta ce, ta yi wa mami wa'azi amma a banza, tunda mai wankin gidan ya tafi ita take ɗikar wanki duk ranar Alhamis da Juma'a da yamma ko ranar Asabar da Lahadi da safe. Damuwa ta yi wa Lu'ulu yawa, gashi yanzu kawu Sufi baya nan yana Zaria. A dai hutun ne ta yi na ɗaya inda ta ƙwace wa wani yaro wai shi Nawaf Harazimi, yaron irin sangartattun 'ya'yan masu kuɗin nan ne, sam ba shi da mutunci, haka za ka gan shi tsakiyar 'yan mata marasa kamun kai. Nawaf yana da ƙwaƙwalwa sosai, wannan abu ya haddasa tsanar Lu'ulu a zuciyarsa. Akwai wata rana da direban su bai zo ɗaukan su da wuri ba, shi ma ba a zo ɗaukarsa ba. Ya same ta zaune tana nazarin wani littafin chemistry, ya fisge littafin ya yaga. A razane ta kalle shi, sai wani hawayen baƙin ciki ya zubo mata, ta durƙusa tana ɗebe littattafanta da ya yaga mata, ya ce, "Bush girl, sai na hana ki jin daɗi a school ɗin nan, sai na takura miki, shegiya mai idon mayu." Ita dai bata tanka masa ba, sai sharɓar hawaye take yi. Na yi zaton zaki tanka ne in tattaka ki. Na barka da Allah, ta ce masa tana goge hawaye. Saukan marin da ya gigita ta, ta ji ta dafe kuncinta ta ce, "Nawab, me na yi maka?" Yayin da idanunta ya ci gaba da zubar da hawaye ya ce, "Ubanki kika yi min." "A'a Nawab, kar ka zagi ubanmu, ka zagi uwarta, ka san ‘yar karuwa ce," cewar Rafiya. Ya kalli Rafiya ya ce, "Good, Dama 'yar karuwa ce take faɗa mana Allah? Kat, yarinya kin shiga uku a gurina. Ya juya ya tafi, ta sa hannu bibbiyu tana murza idanunta da suke zubar da hawaye, ta kalli Rafiya ta ce, "Ki ji tsoron Allah Rafiya, ni fa 'yar uwarki ce, ko ta yaya aka same ni bai kamata ki yi min haka ba." A hankali kuma ta fashe da kuka. Banza, 'yar iska, dan na faɗa ƙarya na yi, ke ba 'yar karuwa ba ce? Daidai lokacin Maɗiya ta ƙaraso. To, ku zo mu je, Hamisu direba ya zo ɗaukar mu. Tunda ta shiga mota ta ɓoye fuskarta tana kuka, Malam Hamisu ne ya ce, Lolo, na sayo miki littattafan, sai dai sai ki min ciko akan yadda kika sani. Ta ɗago idanunta jajir ta ce, In Abba ya dawo zan cika maka. Ya ce, Kukan me kike yi kuma? Naja ta ce, Ka gani ko Malam Hamisu, yaya Rafiya ce ta ce mata ‘yar karuwa, kuma wani shi kuma ya mare ta. Malam Hamisu ya ce, Ke dai wallahi Rafiya ba ki da kirki, sai ka ce ba ‘yar uwarki ba, ko ma dai ‘yar wace ce, ai dai ubanku ɗaya. Ki ji tsoron Allah, domin ke ya mace ce, wannan ba halin kirki ba ne. Suna sauka ta je ta fashewa da mami kuka, wai Malam Hamisu ya zage ta. Mami ta aika kiransa ya ƙi zuwa, ta ce ya bada makullin mota, ya ce ba ita ta sa shi ba. Washe gari ta ɗan makara don tana shiga ajin ta ji faɗuwar gaba, amma sai ta daure ta yi ta addu'o'in da suka sawwaka a gare ta. Ta zauna suka gaisa. Arfar Fatima ta ce, Yau kin makara. Ta ce, Wallahi. Tana ɗaga kanta kan allo sai ta ga an rubuta ‘yar karuwa. Nawaf ya fito ya ce, ‘Yan aji, kuna buƙatar sanin ‘yar karuwa a nan ajin? Da yake ajin ana tsoronsa, aka yi shiru. Ya ce, To tun da ba kwa so, bari in zauna. Wazirinsa na iya shege Mubarak ya fito ya ce, Ita dai ‘yar karuwa fara ce tas kamar ‘yan Larabawa, gashinta har baya, tana da wani irin ido mai kyau. Nawaf ya miƙe, cewa za ka yi mai idon mayu. Suka bushe da dariya. Shigowar wani malami ta hana su ci gaba. Nawaf da Rafiya suka zama abokai, duk wani sirrin lu'ulu da ta sani ta kwashe tas ta faɗa masa. Nawaf ya takura rayuwarta, kullum iya ganta ‘yar tsakar gida, ‘yar karuwa yake kiranta. Babu irin wulaƙancin da Nawaf da ‘yan tawagarsa ba su yi mata ba, wani lokacin takan haɗiye, wani lokacin kuma ta yi kuka. Misalin 8 na dare suna tare da Kawu Sufi ta ce, Ka taimake ni, ka sa abba na ya maida ni makarantar gwamnati, wannan kuncin ya ishe ni. A gida ban huta ba, a makaranta ban huta ba. Wannan wace irin rayuwa nake? Kawuna ka bani shawara, ya zan yi? Washe gari misalin ƙarfe 12 ya je makarantar ya nemi ofis ɗin firinsifal. Bayan sun gaisa ne ya sanar da shi irin takurar da ake yi wa yarinyar, ya sa aka kira Nawaf don ba wannan ne kes ɗinsa na farko ba. Shi kuwa ya ce ai ƙanwarta ce ta faɗi masa, saboda haka daga 'yan majalisar Nawaf har Rafiya sai da aka yi musu hukunci. A gida kuwa mami ta ce wallahi ba za ta saɓu ba, yaushe ne za ta yarda a mayar mata da tsiya a kamar jaka, a islamiyya a doka, a boko ma a doka, ba zai yiwu ba. Ta samu lu'ulu da ke kicin tana shirya girkin baƙin da abbansu zai yi. Hankalinta na kan littafin Bulugun Mara da take dubawa, kawai sai ta ji saukar bulala. Wayyo Allah mami, mene girkin nake? Baki isa ba wallahi, yau duk abin da zai faru ya faru. Shegiya 'yar karuwa, in Allah ya yarda ke ma sai dai ki gama rayuwarki a haka. Dubi jikin yarinya, wallahi sai na ɓata miki. Shi ma shegen naki Sufi sai na hana shi shigowa gidan nan, dan ban ga haɗinmu da shi ba, bare a ce zai dame ni. Madiya ta saki kuka ta ce, Haba mami, dan baki ga halin da take ciki a makaranta ba, dan Kawu Sufi ya je ai taimakon ta yayi. Mami kar ki zama mai son zuciya mana. Ta yo kan Maɗiya ta tsere, duk inda Lu'ulu ta gudu sai da ta bi ta ta yi mata laga-laga, ta lakaɗa mata bulala a fuska, jini kuwa ya wanke fuskarta. Ta sa hannu ta riƙe idonta ta ce, Wayyo idona, wayyo na mutu. Burinki ya cika, kin kashe min ido mami. Mami ta yada bulala lokacin da Alhaji Muktar ya riƙe lu'u-lu'u ya fashe da kuka yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Ahmed, wannan wace irin rayuwa ake yi a gidanka? Gaba ɗaya ya gigice cewa yake, Muktar, mu je asibiti. Nan da nan suka je gadon ƙaya a wani asibitin ido wai shi Makka. Ita kuwa matar Alhaji Muktar mai suna Firdausi ta rikice, kuka kawai take.
Yayin da Madiya ta ce, "Mami, kin ga irin ta ko? Yanzu ga abin da ake gudu ya faru." Taimakon da Allah ya wa Lu'u-Lu'u, ba cikin idonta ne ya taɓu ba, cikin naman gefen idonta ne ya fashe har ya yi rami yake zubar da jini. Ba su suka dawo ba sai misalin 11 na dare, har lokacin suna falo kowa ya yi tsuru-tsuru. Kai tsaye abbanta falonsa ya shige da ita. Alhaji Muktar ya ce, "To zan tafi, sai da safe, kira min Firdausi mu tafi." Suna falo ya yi sallama ya ce, "Ki fito ku tafi." Ta ce, "Yaya Lu'u-Lu'u?" Ya ce, "Mun dawo." Gaba ɗaya suka yo waje. Alhaji Muktar da Hajiya Firdausi suka fita don su nufi gidansu da ke GRA. Muktar Suleiman sunansa, asalin ɗan unguwar Ƙofar Mata ne ta cikin birnin Kano. Sun haɗu da Ahmad ne tun zamanin suna sakandare a Gwale. Abota da aminci ne a tsakaninsu wanda sai da ya zama sun zama kamar 'yan uwa, don har iyayensu sun zama abokai. Muktar Suleiman a yanzu ambasada ne na ƙasar Ingila, ya zo ganin gida ne. Sun yi aure shi da matarsa Firdausi tun zamanin da ta gama secondary school, har zuwa yau Allah bai ba su haihuwa ba, kuma suna tare don suna matuƙar son juna. A gaskiya rashin haihuwa yana matuƙar damun Muktar sosai, amma babu yadda zai yi tunda haka Allah ya tsara musu. Hajiya Firdausi mace ce mai kirki da son mutane, ga ta da fara'a da iya zama da mutane, shi yasa duk ƙasar da Allah ya kai su ba ta shan wuya wajen sabo da jama'a. Sun isa gida ita da mai gidanta, gaba ɗayansu suna zaune kowane ɗauke da tagumi. Hajiya Firdausi ta kula da yanayi na ɗacin zuciya da yake tattare da mai gidan nata, ta ce, "My heart, yaya idanun baby Lu'u-Lu'u?" Ya ce, "Alhamdulillahi, tunda idanunta ba su taɓu ba, illa naman gefen idanunta da ya yi rami, kuma yanzu sun yi mata ciko sun ce babu matsala." Ya ɗaga hannunsa ya daki ɗayan ya ce, "Yanzu rayuwar duniya haka take, wani na nema, wani na wulaƙantawa. Wannan laifin Ahmed ne, ya Allah zai baka ɗa ka ringa wulaƙantawa, in an yi masa magana ya ce wai hajiyarsa ce babu yadda zai yi. To gashi matarsa ke wulaƙanta ‘yarsa har tana neman nakasa ta. Me yarinyar nan ta yi masu? Tun tana ƙarama na zo ɗaukar ta, tun wani duka da zagi na aibatawa da hajiyarsu ta yi mata a gida a gabana. Ina imani a wurin? Na gaji, zan ɗauki yarinyar nan in riƙe ta a hannuna har lokacin da zan aurar da ita. Zan ba ta ilimi sosai, tunda kuwa ƙwaƙwalwarta na ja sosai." Murmushi ya suɓucewa Hajiya Firdausi ta ce, "Na ji daɗi sosai. Abin da ya kamata ka yi shine gobe ka bi ta kan Alhaji, don ina fushi da Ahmad sosai. Ni ma ya kamata mu zuba idanu mu ga irin hukuncin da zai yi wa Huwaila." Da wannan shawara suka kwanta cike da jin tausayin halin da Lu'u-Lu'u take ciki.
Ya iya fidda siga kamar shi ya rubuto, wannan waƙar tashi ce mu taka rawar azanto, inda idan yana yi baya yin kwakwanto, madar mai rubutu Isa za ya furto.
Masu saurare, gashi mun koro karatu amma lokacin da aka ɗebaro shirin ya ɗaga mana hannu, don haka tilas na ja birki na ɗiga aya nan. Idan Allah ya kai mu ranar Alhamis da misalin ƙarfe 7 na yamma za mu ci gaba da karanto muku wannan littafin na 'Yar Tsakar Gida kashi na ɗaya, wadda Zahra'u Baba Ya Kasai Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta. Habiba matar Husaini mai kilishi Kefi da kuma Muhammadu Musini Cunda da ke garin Hadari suka aiko da littafin domin karanta ku masu sauraro. A madadin hukumar gudanarwa na gidan rediyon MBS da ke Kefi, naku makarancin littafin Isa Abubakar Kare nake muku fatan alkhairi. Bi salam.
Isa Abubakar Kyari ne. Ke ma ki zo ki jiya, kai ma ka zo ka jiya. Faɗakarwa har nishaɗantarwa, sai ku zo mu jiya.